Wa anna zalika, cewa lalle haka ɗin nan, bi masabati qaulihi sadaqata, a bayarwan zancen Allah da yake ce ma annabi sadaqata. Shine mun karanta a hadisin mi'raj ko? To mu je.
فقد علم
Hakika an san
مثل هذا أيضا
Aukuwan irin wannan kuma
من نبينا ضرورة.
Ga annabinmu laluratun, cewa lalura ne littifaqi ma'aniha, saboda ittifaqin ma'anonanta.
لاتفاق كما يعلم ضرورة.
Kaman ulima,
يعلم
kaman yanda aka san
ضرورة.
Aka san shi laluratan, matsayin lalura ne.
وجود حاتم.
Na'am.
وجود حاتم.
Da kama yulamu.
ضرورة.
Kamar yanda aka san laluratun lalura ne.
وجود حاتم.
Baiwan wanda ake kiran Hatimu, Hatimu dan Udayu. Wato wani mutum ne aka yi mutum wanda yake mai yawan kyauta, mai yawan kyauta, da ya zo lokacin annabci ne ma za a ce shi annabi ne. Shi ake kira Hatimu. Ya rasu ne gab da bayyanan manzon Allah, kuma amma ɗan shi sai ga shi ya musulunta shi saboda ya ga abin da ya wuce abin da ba irin na abin da uban shi ke yi ba. Na'am.
وشجاعة عنترة.
Kamar shaja'a na Antaru. Antaru kuwa duk masu karatu sun karanta a cikin shu'ara, shi yana da ƙaliya ne ma musamman. Don haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake cewa saboda ƙoƙari watan shaja'an Antaru, ya ce kai, wannan mutum da na so in gan shi. Saboda Antaru a shu'ara shi sadauki ne mai magana akan sadaukantaka, kuma shi a sadaukantakan shi kuma shi bai taɓa ganawa da wata mace ba, ba face da muharramanta a wajen, face da muharraminta a wajen. Ko mace za ta yi mashi magana sai ya ga ina ƴan uwanta, ina muharramanta, saboda sadauki ne mai jajircewa wanda yake ba a kaman shi ba kafin zuwan shi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ake cewa da a ce lokacin annabci ne za a ce shi kai wannan ko annabi ne, saboda shaja'an shi. Don haka nan wanda suka karanta shu'ara sun san Antaru, dan yana da kaliya musamman ma su ne su Antaru, Nabiga, Zuhairu, Imru'ul Qaisi, suna cikin wannan shu'ara. To Antaru ɗin nan shine kadai manzon Allah ya yi magana a kansa, kuma ya riga ya a zamaninsa sai da ma ya kai shekara 400 kafin bayyana manzon Allah. To mu je.
وحلم أن أهلف.
Da haƙuri na Ahalafu, shi kuma wani mutum ne mabucin haƙuri, kuma a zamanin jahiliya ne shi ma. Wannan duk abu ne na lalura wanda za ta iya kasancewa ga mutum ba ma annabi ba. To ina annabi kuma in annabi in ya zo da irin waɗannan abubuwa? To mu je.
لاتفاق الأخبار.
A wannan ga ittifaƙi ne na laburbura da aka yi a baya wanda suke masu gangarowa daga kowanne ɗaya daga cikin waɗannan mutane da muka ɗauko su an ta halafa su waɗannan.
الواردة. عن كل واحد من نعم، على كرم هذا.
Akan karamcin wannan shine akan karamcin wannan da aka faɗa.
وشجاعة هذا.
Da shaja'a na wannan shine Antaru.
وحلم هذا.
Da haƙurin wannan Hanafu ɗin nan kenan.
نعم، وإن كان كل خبر
Ko ya ce ko da ya kasance cewa kowane labari bi nafsihi shine da haƙiƙaninsa.
لا يوجب العلم.
La yujibul ilma, bai wajabta sanuwa, la yujibul ilma, bai wajabta tabbatarwa ilimi.
ولا يقدر.
Bisa hati ko ba a yanke da ingancinsa, ko da dai haka ne dai an ji cewa waɗannan abubuwa ne baiwan Allah ne na daban.
والقسم الثاني.
To kisimi na biyun nan.
ما لم يبلغ.
Lokaci ko? Ai ƙwaran gaske. Da yake yau karatun mun yi shi a ƙurarren lokaci ne. To Allah ya ƙara mana su annabi. Allah ya ba mu albarka.